Sanarwar wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman ya karanta a gidan talabijin RTN mallakar gwamnati a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka kagu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka waye gari da ƙarar bindigogi.
Le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille, ses deux cuisiniers et deux éléments de sécurité, a tenté de s'évader de son lieu de détention.
Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunkurin wanda bai yi nasara ba, an kitsa shi ne akan wani tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Cangarai ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wuri inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunkuri na tayar da hankalin Nijar.
Les principaux auteurs et certains de leurs complices ont été arrêtés.
Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alkali mai shigar da ƙara wanne a take ya ƙaddamar da bincike.
La situation est sous contrôle.
An waye garin jiya Alhamis 19 ga watan Oktoba cikin yanayin rudani sakamakon rashin sanin takamaiman abin da ya faru, bayan da dogaran fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Cangarai da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harbe-harben bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni su danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.